على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta ƙarshen shekarar musulunci, shekara ta 1445, a wannan yammaci ko wannan magariba ta ranar Asabar, wanda ita ce rana ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta musulunci. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana kurakuranmu da muka yi a cikinsa. Muna roƙon Allah ya amfane mu da abubuwan alkhairin da muka riska a cikinta, abubuwan da muka rasa a ciki, musamman rasuwar malam, muna roƙon Allah ya jaddada masa rahama. Sauran duk wanda muka rasa a cikin wannan shekara, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka rage muke tare, Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Abubuwan da muke gani marasa daɗi, Allah kada ya maimaita mana su a wannan shekara. Allah, munanan abubuwan da muka gansu, Allah kakka maimaita mana su a cikin wannan shekara da za mu shiga. Allah ka sa mu shiga cikin shekarar asa'a, cikin alkhairi, cikin falala ta Ubangiji, cikin alkhairi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zai damu al'ummar musulmi, Allah ka yaye musu. Muna roƙon Allah, shugabanninmu, Allah ya ba su imani da tausayi, ya sa musu jin kai da tausayin al'umma a cikin zuciyarsu. Allah kuma ya riko da hannayensu. Amma babu shakka wannan shekara ce da ta zo da abubba wanda musulmai ba za su manta da su ba, musamman irin cutar wadda aka yi musulunci a ƙasar Palestine da irin abin da ya faru a Tudun Biri na kashe 'yan uwa musulmai masu maulidin manzon Allah. Ba za mu manta ba ƙwarai, abu ne da yake sosa zuciya. Duk da dai a yanzu an samu ita kanta gwamnatin tarayya, mataimakin shugaban ƙasa an ce ya je ya ƙaddamar da wani shiri na tallafi da waɗanda suka haɗu da ibtila'i a jihohin nan namu, to an fara daga can. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sa wa shugabannin mu tausayi da jin kai, Allah kuma ya yi riko da hannayensu kan abin da zai amfani al'umma. Tsadar rayuwa da tsadar yanayi da muka gani da karyewar tattalin arziki da rushewar wato al'arzikin wannan ƙasa, to babu shakka an same shi sosai a cikin wannan shekara tamu. Dan shekara ce da a shekara 40 ko 50 ba taɓa ganin irin ta ba. Yanayin ya canja lokaci ƙanƙani, abubuwa suka canja. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗaukinsa, Allah ya kawo mana gudunmawa da ɗauki a cikin wannan shekara da za mu shiga. Allah ya sa ta zamo shekara ta alkhairi, ta buɗi, ta nasara a cikin rayuwarmu. Allah ka maganta mana abubuwa marasa daɗi da suka faru a cikinta. Allah kakka maimaita mana su. Allah ka ba mu mafita, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan muna ƙara jaddada kira ga shugabanni, musamman shirin nan na LGBT da muka yi bayani a jiya. Wannan shiri duk musulmi na ƙwarai baya goyon bayansa. Duk wanda yake da ruhin addinin musulunci bai yarda da shi ba. Saboda haka mu a matsayinmu na musulmai wanda kuma suke wato bin addinin musulunci, muna sake jaddadawa, Allah shine shaida, ba mu yadda da wannan tsarin ba, kuma ba ma goyon bayansa. Saboda haka duk musulmi na ƙwarai a haka yake. To amma abin takaicin, musulmi ne namu ya yi raising issue ɗin maganan ma a majalisa, kuma ɗan Kano. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, ba ƙaramin rashin sanin addinin musulunci ba ne ba. Shi ya sanya wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ya sani, Allah tabaraka ta'ala yana saukar da bala'i a cikin mutane gwargwadon saɓawarsu ga Allah. To wannan shirin in an gamsu da shi, an karɓe shi, zai ƙara buɗe wata ƙofa, wata ƙofa da zai buɗe ta saɓan Allah. Shi kuma da zarar saɓan Allah yayi yawa, da zarar bala'i na Allah ya ƙara yawa a cikin al'umma. So da wannan tsari zai ƙara buɗe wata ƙofa ne ta saɓan Allah da kuma ƙunci a cikin halitta da bayin Allah gaba ɗaya. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Shiri ne da yake ba da dama wato namiji ya auri namiji, mace ta auri mace.
Sannan kuma su samu 'yancin walwala a cikin al'umma ba tare da an kuntata musu ba. Wal iyazu billah. Ko a jahiliya fa ba a yi wannan tsarin ba. A jahiliya ba a yi wannan tsarin ba, ko ba a yarda da wannan tsarin ba ko a jahiliya. Amma yau gashi muna raye a cikin rayuwar ta addini ta musulmai a garin musulmai, kuma wai ɗan musulmai shi yake kawo wannan batun. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. So haka muna Allah wadai da duk wanda ya goyi bayan wannan. Muna Allah wadai da duk wanda ya yarda da wannan shirin na Samowa ko LGBT. Muna Allah wadai da duk wanda ya karɓa ya yarda da shi. Allah ya nuna masa ƙudurar ajaibinsa a cikinsa. Kada Allah ya bar wanda ya karɓi wannan tsarin ya zauna lafiya a rayuwa. Kuma Allah ya nuna mana ƙasƙancinsa da tozartarsa da wulaƙancinsa inda an karɓa. Rayuwar mu fansa ce akan faɗin wannan magana, domin ta saba wa Sayyidina Rasulullah, ta saba wa Alƙur'ani. Mutanen da Allah ya tsine ya la'anta a kansu, tsinuwar Allah da la'antar Allah ta riƙa tabbata a garin masu aikata irin wannan ɗabi'a, ita ce za a kawo al'ummar manzan Allah. Ittifaqin malaman musulunci cewa suka yi da wanda yayi da wanda aka yi wa a kashe shi ya fi matsayin zina. Zina an ce in baka da aure ga hukuncin da za a yi, bulala ce, sai kana da aure za a jefe. Amma shi wannan mu'amala ta jinsi tsakanin namiji da namiji ko mace da mace, cewa aka yi a kashe da zarar an yi, da wanda aka yi wa da wanda ya yi, yaro ko bai ko baligi, saboda tsananin muninta. Amma ita ake so a watsa a cikin wannan al'umma ta manzon Allah. To muna ta yi annabi kishi, kuma mun fi son annabi akan komai. Saboda haka ba ma goyon bayanta, kuma muna gaya wa al'ummar musulmi su kyamace ta, kuma a bi hanyoyin da za a nuna kyamatarta akan abin da yake na musulunci. Wanda ya yarda da ita to ya yarda da abin da ya saba wa addini, ya yarda da abin da ya saba wa Qur'ani, ya yarda da abin da ya saba wa manzon Allah. To kuma wannan sai a bar shi da Ubangiji, babu yadda za mu, ba za mu yi rigima da kowa ba, za mu zagi kowa ba, amma dai a matsayin mu ba mu yarda ba kuma ba ma goyon baya. To haka muna ƙara jan hankali, wannan tsari ne bai halatta da mu ba, bai cancanta da mu ba, kuma ba addinin mu ba ne. Kuma dama ana siyasa ne wadda ta yi daidai da addinin ka da rayuwarka gwargwadon yadda za ku yi rayuwa. So haka ba mu yarda da ita ba, ba mu yarda da ita ba. Shiri ne da aka daɗe da ba da kwangilarsa a wannan ƙasa tamu, amma dai ba a yadda an yadda an karɓa ba sai a wannan lokacin. To muna Allah wadai da shi, ko muna fata za a janye wannan zancen. Muna fata a janye shi, ba ma buƙatarsa. A bar mu a yanayin da muke ciki, a bar mu a yanayin da muke ciki. Allah zai kawo mana mafita. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa wannan bayanai ya je kunnen masu hankali, masu imani, wanda za su karɓi gaskiya. Allah ya kai saƙon zuwa gare su, kuma su gane cewa wal akhiratu khairul laka min al ula. Duk wannan abin da za su yi dan a samu jin daɗin duniya ne, to lahira Allah ya mana alƙawari ta fi duniya. Allah ya sanar da mu daɗin lahira ya fi na duniya. Alkhairin da Allah ya tanadar mana ya fi wannan rayuwar ta duniya. Yau in an ba su ninkin ba ninkin abin da za a bayar, in an tabbatar da wannan, ba zai hana musu azabar kwanciyar kabari ta rana ɗaya ba, ba zai ɗauke musu magagin mutuwa ba. Don haka mu yi haƙuri, lahira ta fi mana duniya. Allah ya sa ya je kunne da zuciya ta masu imani da za su iya yarda su janye wannan abin da musulmai ba sa so, addinin mu baya so, kuma ko a jahiliya ba a yarda da wannan tsari ba, ballantana a cikin era ta addinin musulunci wanda musulunci yake cida a duniya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa a fahimta a kuma gane. Idan ba a manta ba, a karatunmu na Muwatta Malik da muke yi, mun tsaya a cikin babu bai'iz zahabi bil fiddati tibran wa aina, babun da yake bayani akan siyar da zinare da azurfa garinsu da kuma dunkulinsu. Muna cikin wannan babun, haka ne? Amma ba mu ƙarasa ba, ga ƙarashen, wato ƙirs ya rage mu ƙarasa, hadisi ne bai wuce guda ɗaya ko biyu ba. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id annahu sami'a Sa'id bin al-Musayyib yaqulu qata'u az-zahabi wal waraqi min al-fasadi fil ardi. To kaji Ubaidullah ya ce yayi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, Shi kuma daga Yahya bin Sa'id al-Ansari, sai Yahya bin Sa'id al-Ansari ya ce ya ji Sa'id dan Musayyabi, akhir al-mutaqaddimin, wato Sa'id ibn al-Musayyabi sirikin Sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira daga baya ya aure har ya haihu, har Sa'id ibn al-Musayyab ya aure diyansa. Abu ya ji daga Sa'id ibn al-Musayyabi. Sa'id ibn al-Musayyab yana cewa qada'u zahabi wal wariqi, gutsarar azurfa da zinari daga jikin kuɗin ana gutsurewa, gutsira min al-fasadi fil ard, yana daga abin da ake kira ɓanna a doron ƙasa. A da takaddar zinari da aka ƙera zinari da ita, yadda suke algus ɗin, sai a dinga bincinewa, sai a ɗan bincini kaɗan a jiki, ai an gane, sai a bincini kaɗan a jiki sai a aji, sai a ƙara bincinan wancan sai a aji. To a hankali sai a tara wannan bincinan bincinan sai ta tada guda ɗaya. Saboda haka ga dinare guda 20, ga kuma bincine bincine an tara guda ɗaya, saboda haka ya zama dinare 21 kenan. Ina fata an gane, an daɗe ana algus a duniya. To wannan bincine wanda suke yi, tunda ba wani abu da za su iya yi in ba a yi wannan ɗin ba, sai a dinga ragewa ana bincina kaɗan kaɗan. Sai ce to yana daga fassarar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah ko wa rasuluhu wa yas'auna fil ardi fasada, wa yas'auna fil ardi fasada. To masu wannan algus ɗin a cikin dinare suna daga cikin, yana daga abin da aka fassara shi da as-sa'yu fil ardi bil fasadi, tafiya a doron ƙasa da ɓanna, wato bijirar da ɓanna a doron ƙasa. Algus a cikin kuɗi, ka ne ka rage wani abu don ya taru yayi yawa, to wannan algus ne. Misali, a kawo manja yanzu, idan aka zo da manja abin mamaki, sai a ajiye galan ɗaya, sai a samu kullun gasara koko, sai a zuba a ciki, sai ta da rabin gala, shikenan sai a tashi rabin galan manja, rabin galan kullun gasara, sai a yi mix da shi, shikenan an tara mai galan guda na mai. Ko a wanda zai fi daidai ma kai tsaye, wancan ƙarawa shinkafa da ake kawowa 'yan gwamnati, da ka je nan inda ba a kama suna, ana ajiye buhun sai a caka ƙarfe a ciki, sai a ɗan yi bututu, sai ka zirrrr, sai a rage rabin kwano. Maimakon buhu kwano 17 da rabi, sai a samu mai kwano 17 da girgiji. Wannan girgijin an kwashe, aka ɗiba a nan kwanon, aka ɗiba wannan buhu, aka ɗiba a buhu 10, sai a tada mai wani buhu guda ɗaya ko rabin buhu, sai a yi rabin buhu, ya zama buhu 10 da rabin buhu. Yin wannan yana daga algus, yana da yin fasadu fil ardi. Ko ba haka ake ba? Yadda kilo ɗinta yake, inda za a kawo ta a ainihin kilanta 50 kg, yanzu in auna ta za a yi ajiye ta, ta koma 49 kg, an cire 1 kilo. Amma ba ka taɓa ganewa ba, ba za ka gani ba sai an auna. To shi da ya cire ɗin, wannan abin da ya cira ɗin shine sa'ayu fil ardi bil fasad. Da Allah an fahimta? To haramun ne. Sa'id bin Musayyib ya fassara irin wannan ɗabi'o'in da algus a cikin al'umma. Shi kuma manzo sallama yana faɗa mana man gashana falaysa minna. Duk wanda ya san ya yi wa al'umma algus, to ya tabbata fa baya tare da mu. Irin kakar abin da take faruwa a yanzu, masu gidajen mai, har akwai gidajen man da an musu shaida litar su ba ta da me, ba ta da kyau. Ko kunyar Allah ba sa ji, ko kunyar mutane ba sa ji, sun yadda litar ba kyau, sai lalura ce za ta kawo mutum gidan man ya siya. Amma in dan ya siya ne dan kansa, wallahi ba zai shiga wannan gidan man ba. Ban sani ba ko ba a gane wannan ba, ba haka yake ba? Akwai gidan man da an san su, mashahurai ne, litar su ba daidai take da sauran me litoci ba, suna ragewa. Yana daga cikin as-sa'yu fil ard bil fasadi. Haramun ne wannan, bai daidai ba. Algus ne a cikin al'umma. Litar za a rage, ba ƙara kuɗin ba, bayan an ƙara ma kuɗi kuma an rage zuwan lita. Gashi nan duk mun gani, duk muna gani, duk mun san wannan. Wannan yana daga cikin masu yaƙi da Allah. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu.
Masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da manzan Allah. Sannan wayas auna fil ardi fasada, suna keta alfarmar Allah da ɓanna, suna yaƙi da Allah, suna yaƙi da manzan Allah, kuma ga yaƙi da al'umma. Dan duk wanda ka cuta ka rage masa lita ya buga babur ya tafi kwara kwara shi sai a ranar alkiyama. Kana ganin Allah ya ƙyale ka? Wallahi Allah ba zai ƙyale ka da haƙƙinsa ba. Allah yana iya yafe haƙƙin kowa, yana iya yafe haƙƙin komai wanda ka saba kai da shi, amma haƙƙin wani Allah baya yafewa. Shi yasa ka guji cin kayan wani ba da haƙƙi ba. Wa akali amwalin nasi bi ghairi mai ɗibin nafsi. Annabi ya mana wannan nasiha, a kiyaye taɓa abin mutum ba da nasa ba. Wannan kwa ɗabi'a ce ga ta nan Allah ya jarrabe mu da ita, wal iyazu billah, wal iyazu billah. To Sa'id ibn Musayyib ya ce irin wannan rage kaya a ainihin yadda suke yana daga yaƙar Allah da yaƙar manzon Allah da yaƙar al'umma da yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Saboda duk mai irin wannan ɗabi'ar ya wajaba ya bari, domin yaƙi yake tarowa tsakaninsa da Allah, yaƙi yake tarowa tsakaninsa da manzon Allah, yaƙi yake tarowa tsakaninsa da al'umman manzon Allah. Ba za su yafe masa ba. Dan wanda kai aka cije kama baka ma sani ba kai tafiyar ka, sai ranar alkiyama Allah zai tambaye shi lita da dubu kaza miliyan kaza da aka sha a gidan manka ka rage ta ba yadda take ba, yanzu ina abin da ka tara, ina kayan, ina kuɗin, ina gidajen, ina motocin, ina alfarma, ina duk ina suke wannan abubuwan. Yau ka zo gabana kuma ku fatan uratan, ka zo tsirara ba komai, kawai kafani babu a cikinka, ina da abin da kai da su. To kuma ga haƙoƙin mutane sai a ciko ya biyo gyattai. Yanzu abin da ya rage maka kawai tsakaninka da Allah a ɗauki ladan ka a biya su, shine al-muflisu yadda manzo Allah ya faɗa. Sai ka tashi baka da komai matsiyaci. To ko gashi ka zo yanzu an gama raba mutane kuma aiki, to a tafi da shi wuta, wal iyazu billah. A guji cutar bayin Allah, a guji zaluntar mutane, a guji rage musu kayan awo. Ko mutum zai yi awo, in shi zai awo sai ya auno da na bogaji, in ya zo zai auna mutane sai ya auna da mai normal kwano, na bogaji zai sa ya auna. Ko na san ma in ya zo zai auna sai ya matsa hannunsa a cikin kwana, sai ya dutsa hannunsa a ciki, wai ya rage wanda zai zuzzuba a ƙasa, kwanan bai cika ba. A haka maimakon kwano 40 sai ta zama kwano 42. Allah ya kare mu.
Amin.
Qala Malik, Imam Malik ya ce wala ba'sa an yashtari ar-rajulu az-zahaba bil fiddati wal fiddata biz zahabi juzafan idza kana tibran aw haliyan qad siga, fa amma ad-darahim al-ma'dudatu wad-dananir al-ma'dudatu fala yanbaghi li ahadin an yashtari shay'an min zalika juzafan hatta yu'lama wa yu'adda, fa in ishtari zalika juzafan fa inna ma yuradu bihi al-gararu, yuradu bihi al-gararu hina yutraku adduhu wa yushtara juzafan, wa laysa hadha min buyu'il muslimina. Fa amma ma kana yuzanu min at-tibri wal hali fala ba'sa an yuba'a zalika juzafan, wa innama ibtiya'u zalika juzafan ka hay'ati al-hindati wat-tamri wa nawihima min al-at'imati allati tuba'u juzafan wa misluha yukalu, falaysa bi ibtiya'i zalika juzafan ba'sun. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wala ba an yashtari ar-rajulu zaba bil fiddat, ba laifi mutum ya sai zinare da azurfa, ba da naira a baka dala, shi aka fi ganewa. Ba laifi ka ba da dinare a baka azurfa. Wal fidda bil zahabi, ba laifi a yi cinikin azurfa da dinare jizafan, amma fa zubo zubo ba adadi ba. Ga garin zinare na, ka bani shi kwano 2, zan baka garin azurfa kwano 7. Juzaf kenan, azumi, an gane, ba kirgawa ba zinare ne kwandala kwandala ba, a azuba ne gari, ba nufi. Kamar yadda gaya maka tibran garinsa wa ainan da kuɗi wanda yake dunkulalle. To wannan juzaf ana nufin zubo, an gane? Ba laifi iza kana tibran, in ya zamanto zinaran wato gari ne ko azurfar gari ce, to ba laifi a iya wannan yankin. Aw haliyan, ko kuma kayan ado, tsakiya ce aka yi ta dinari ko tsakiya aka yi ta azurfa, To ba laifi a yi cinikinta, ga tsakiya bakwai ka ban ta azurfa, ka ban tsakiya ɗaya ta dinari, ba laifi. Da Allah an fahimta? Au halyan qadisiga, ko kayan ado, warwaro ko zobe ko ɗan kunne, alqurt ko khatam, zobe wanda aka riga aka kera shi, ba laifi a yi wannan ciniki da irin wannan musayar. Ma'ana ba laifi ka ba da dinare garinsa a baka garin azurfa, ba laifi, ya halatta. Fa amma darahimul ma'dudatu, mubtada wal khabar, ko al mubtada wal khabar. Fa amma darahimu, amma dirhamai, al ma'dudatu, wanda yake za a iya ƙirga ta a lissafa ta, dirhami 10, dirhami 15, dirhami 20, kaga an iya kirgawa. Wancan juzaf ba zai mai ba, ba zai kirgu ba, uncountable, ba zai kirgu ba. Wannan kuwa ma'dud za a iya ƙirga shi. Wadda nanirul ma'dudatu, da dinarai wanda za a iya ƙirga su, dinari 20, 50, 100, kaga an san adadin sa. Wancan kuwa juzaf, garin zinare, zai kirgu? Shi yasa kace ya halatta a iya yin musaya tsakanin su. Amma wanda yake za a iya lissafa shi one by one, ɗaya bayan ɗaya, fala yanbaghi li ahadin an yashtariya shay'an min zalika juzafa. To baya halatta, baya halatta irin wannan. Ga azurfarka guda 100, ga zinaranka guda 100 misali, kaga zai iya kirguwa ko? Sai a ce to ga zinare na gashi nan a zube, ga azurfata nan a zube, ban san adadin guda nawa bace ƙwayar, ban san adadin ƙwayar zinare na nawa bace, to mu yi musayan ciniki da kai. Sai ma ya ce fala ya juzu, bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Eh, za su kirgu a san adadin. In ko an san adadin, ai an san duk dirhami kaza shi yake yin dinari ne, to me zai hana ba za a yi wannan kirgan ba? Zaka ce a yi shi zubo, gashi ba a ƙirga ba, zinari na ne gashi nan him dan mi guda, ga azurfa ta nan him guda, kawai a yi musaya. Da Allah an fahimta? To sai ce bai halatta a yi irin wannan cinikin ba, bai halatta a yi wannan cinikin ba. In ana so a yi irin wannan cinikin, hatta yi ulama, har sai an san adadin dinaran ka kwara nawa ne, adadin dirhamin ka kwara nawa ne. Ina fata an fahimta. Wa yu'adda, bayan an sani ko sai an ƙirga. Ga dinari na guda 10, guda 500, to ni kuma ina da azurfa, ƙwayar azurfa guda 2000, to mi musaya. Kaga yanzu an san me adadin, to kuma hatta yu'adda, to ƙirga 1, 2, 3, 500, 1, 2, 3, har 2000 an ƙirga. Sharaɗin da za a yi wannan cinikin kenan, hatta yu'adda, har sai an ƙirga. Fa inishturiya zalika juzafan, idan ba a ƙirga ba, idan ba a san adadin ba, aka si wannan cinikin na musaya daidai wa daida, juzafan, aka yi shi a zubo, fa inna ma yuradu bihi garar, to an nufi yin cinikin garari ne, an nufi yin cinikin garari. To hina yutraku adduhu, sanda aka ce ba za a ƙirga ba, wa yushtara juzafan wa laysa haza min buyu'il muslimina, musulmi ba zai wannan cinikin ba. Imam Malik yana gaya maka in musulmi ne ba zai wannan cinikin ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kai ka san da su Imam Malik suna ne suka shiga kasuwa kawai kan su fito sai su mutu. Kawai ya shiga kasuwa ya kewaya kan ya fito sai ya mutu saboda bakin ciki, yadda ya ga jahilcin musulmai da haramun ɗin da suke ci a cikin mu'amalarsu, kuma ta zama halal a wajensu. Wannan cinikin ka sai da zinare baka san adadinsa ba, da azurfar da baka san adadinta ba, ko ka san adadinta ba tare da an ƙirga ba, musulmi ba zai wannan cinikin ba. Fa amma ma kana yuzanu min at-tibri, amma duk abin da yake ana auna shi, auna shi ake yi daga ainihin kwanso na wanda baya kirguwa, gari, walhali da kayan ado, fala ba'sa an yuba a zalika juzafan, ba laifi a iya sai da wannan azubo, garin azurfa da garin zinari a iya sai da su a haka, domin ai kai zaka siya ka je ka narka kai abin da kake buƙata.
Wa inna mabtiya'u zalika juzafan, a iya yin cinikin garin zinare da garin azurfa, a siye su a gari, kamar yadda ake yin ciniki ka hay'atil hindati wat tamri, kamar yadda ake cinikin alkama da dabino. Kana da alkama ka azube, ka iya yin cinikinta da dabinon da yake mai azube, dan jinsin su mai ya bambanta. Wa nawihi ma, da makamancin su, min al-at'ima, daga jinsin abinci. Ga gero na nan gashi nan azube, ga dawa ta nan ga ta azube, kowanne ya siye da wannan, wannan ya siya da wannan, ya halatta. Allati tuba'u juzafan, irin wadda ake sayar da ita zubo. Wa misluha yukalu, da kuma misalin abin da auna shi ake a sikeli na ma'auni, kamar irin shinkafa. Kaga a ƙasashen duniya in zaka sai shinkafa ai ba aunawa ake ba. In zaka sai nama ba auna kilo ake sa maka. Ko mu a shekarun baya 1980 wani abu, ai kilo ake da amfani da nama an kaje siyan nama. Har yanzu gurare kaɗan ko a kantuna manya an kaje naman kilo ake yi, sai a gaya ma nauyin kilon sai ka biya. To irin wannan abin da ake auna shi ta fuskar kilo, wa misluha yuqalu fa laysa bibtiya zalika jizafan ba'sa. In an sai da irin wannan abin a zubo to babu laifi, in dai jinsin ya bambanta babu laifi. Amma in dinari ne da zai yi a ƙirga shi adadi da adadi, to bai halatta ku siye shi zubo ba, sai an ƙirga shi kuma an san guda nawa ne sannan za a yi musayar. Allah ya sa an fahimta. Qala Malik, ma Malik ya ce, man ishtara musahafan aw sayfan aw khataman wa fi shay'in min zalika zabun aw fiddatin bidananira aw darahima, fa inna mashturiya min zalika wa fihi zahabu bidanarira fa innahu yunzaru ila qimatihi, fa in kanat qimatuhu qimatu zalika as-sulusaini wa qimatu ma fihi min az-zabi thulutha fa zalika ja'izun la ba'sa bihi. To kaji Imam Malik Allah ya kare da gare shi ya ce, manishtara mushafan, duk wanda ya sai alqur'ani, aw saifan ko ya sai takobi, aw khataman ko ya sai zobe, wa fi shay'in min zalika zahabun aw fiddatun bidananira aw darahima, wanda ya sai alqur'ani sai zama bangon alqur'anin an masa ado da dinari, ko ya sai takobi, a jikin takobin an yi zanen ado da dinari a jikinta, ko ya sai zobe amma a zoben akwai dinari ko azurfa a jikinsa. An fahimta? A yanzu ana yin ƙur'ani mai irin wannan adon ko sai yi ƙur'ani da ruwan gwal a jikinsa. To sai mutum ya sai wannan takobin amma ƙarfe ne, amma an mata adon dinari a jikinta, sai ya siye ta. To da ya siya sai Imam Malik ya ce fa innahu yanzaru ila qimatihi, qimati zalika me addananiyar. Sai a auna sai a ga wannan ƙur'anin da ka siya, sa ka siye shi naira 30,000. Da Allah an fahimta? Ka siya 30,000. To yanzu abinda za a yi kima a halatta cinikin, dinaran da aka yi masa ado da shi zai kai nawa? Idan dinaran da aka yi masa ado da shi wannan ƙur'anin ko wannan takobin ko zoben, dinarin da aka yi masa ado da shi ya kai naira 10,000, kaga ya samu nawa? 1 over 3 a 30,000. Amma iya dinaran kawai da aka saka a jiki ya kai 10,000. Ragowar musahafin da takardar da abin da aka yi shine kimarsa ya kai nawa? 20,000. Kaga biyu bisa me? 2 bisa 3 shine littafin, 1 bisa 3 shine me? Dinaran. To yanzu abin da ake nufi ya halatta a yi wannan cinikin domin abin izinar littafin ko zoben ko azurfar da ka siya ba zinaran ba, tunda shi ne ya ɗauki mai mafi yawa. Amma idan dinaran da ka siya ko alƙur'anin da ka siya sai ya zama da dinaran da yake jiki kuɗin da ka siya 30,000, kamar inda za a ware dinaran zai ɗauki naira 20,000, iya takaddun ko sai ko takobin da ka siya zai ɗauki naira 10,000, to bai halatta ba. Kamar yanzu za a ce ka siyi dinare ne Da azurfa da tafaduli. An fahimta? Tare da shigar da wani abu a cikin wannan cinikin, shi yasa bai halatta ba. Amma abin da ake izina ya zama na dinaran ba shine abin izina a cikin me wannan cinikin ba, shine 1 over 3. Daga nan za mu fahimci ashe 2/3 majority ce. An fahimta? Idan mutane shida suna guri, sai mutane huɗu suka yi abu kaza suka ɗauka, to mutum biyu ba su da damar su ce me su tada wannan abin da aka yi, sai dai in jahilai ne su ce ba su yadda da abin da mutum hudun nan suka yi ba, sai dai in jahilai ne. Ashe biyu gaba take, huɗu ta fi biyu, saboda biyu huɗu wato sulusani ce ta shida, sulusani ce ta shida, biyu kuma sulusi ce a me a shida, saboda haka biyu tarin jayi ɗaya. To Allah an fahimta? Allah sa an gane. Saboda haka idan dai Ƙur'anin da ka siya, dinarin da aka yi masa ado da shi aka kewaye shi, dinaran ya ɗauki 1/3, to ba laifi, cinikin ya halatta. In ya haura 1/3 ya zama wato half ne, an yi raba daidai, ya zama rabi ne na wannan 30,000, to iya zinarin 15,000 ko iya dinarin 20,000, wannan cinikin bai halatta ba. Iza kanat zalika yadan biyadin, shi ma fa wannan cinikin da za a yi na Qur'anin ko na takobin ko na zoban, ka siya 30,000 kuma dinarin da yake jiki bai wuce 10,000 ba, ya halatta a yi cinikin in hannu da hannu za a miƙa. An bayyanta? Amma idan dai in gwane je ka gida ka kawo mun ko ka taho mun da shi daga kasuwa, bai halatta ba. Wala yakunu fihi ta'khirun, baya halatta a yi jinkiri a wannan cinikin, baya halatta. Ka ba da naira 30,000 an baka Qur'ani mai ruwan zinare ko gwal a jikinsa, kuma zinarin da ke jiki bai wuce naira 10,000 ba, ragowar takobin ita ce 20,000 a yadda aka kera ta, to ya halatta a yi cinikin, amma ungo trade by barter, ungo ba ni, ya halatta. Wa man shiriya min zalika bil warqi, wanda ko ya sai irin wannan cinikin da azurfa, mimma fihi al warqu, da yake ya siye ta da kuɗi, nuzira ila qimati, shi ma za a duba kimar wannan abin da ya siya din. Fa in kana qimatu zalika thuluthaini, ya zama abin da ya siya da azurfa kimar sa ita ce kaso biyu, wa qimatu ma fihi min alwarqi as-sulusu, kimar abin da ke na azurfar shine sulusi, kaso ɗaya. Fa zalika ja'izun, shi ma wannan ya halatta, la ba'asa bihi, ba laifi a irin wannan cinikin, idza kana zalika yadan biyadin, in dai an yi hannu da hannu ne. Walam yazal zalika min amrin nasi indana. Imam Malik ya ce haka musulmai suke mu a wajen mu. In za a yi cinikin zinare da azurfa to hannu da hannu ake. In za a yi cinikin musaya to ana yi ne yadan biyadin, babu jinkiri a cikinsa, in dai ciniki ne na kuɗi. Allah ya sa an fahimta. Babu ma ja fi sarfi, babun abin da zo a cikin canji. Canji, ya ake yin canji? Irin yadda mutanen mu suke yi ne yanzu? Irin yadda mu muke zuwa a yi canjin ne? Ko ba irin haka ba ne ba? To shine Imam Malik zai mana bayani cikin yardar Allah. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa kusaci da manzo Allah, hidimar da yawa addinin musulunci Allah ya saka masa da alkhairi. Mu da muke karanta littafin Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya ba mu alkhairan da ke cikin littafin, Allah ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa, Allah ya sa ya zamanto hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi, malam Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa, iyayen mu da muka rasa Allah ya gafarta musu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.